Wakilin Hausa Bakwai TV Bilyaminu Abdullahi ne ya zagaya cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma game da shari'ar da ta gudana tsakanin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, gwamnan jihar Sokoto, da Malam Sa'idu Umar Ubandoman Sokoto na jam'iyyar PDP. Ga ra'ayoyin wasu al'umma da muka tattauna da su kamar haka.
So alhamdulillah rabbil alamin, abin da zan ce sai dai mu gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana an yi wannan shari'a a cikin adalci. Domin abin da ya sani ce an yi ta a cikin adalci, kowa ya gani kuma kowa ya san abin da al'ummar jihar Sokoto suka zaɓa. Sun zaɓi jam'iyyar APC kuma sun zaɓi Ahmad Aliyu Sokoto a matsayin gwamnan su. So Allah ya sa ita wannan shari'a ta yi gaskiya, ta kuma tabbatar ma abin da al'umma suka zaɓa. Mun gode Allah kan haka. Dai ko mun gamsu haka shine sama za mu yi godiya ga alƙalai kan adalcin da suka yi, kuma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma in dai za a ci gaba haka, to Najeriya za ta ci gaba, domin talaka bai da inda yake kai kuka ne in ba ga shari'a ba, kuma nan da yake zaton a yi masa adalci kuma a yi mana adalci.
Wani iri kuma za a waye gari mutane su ba tsoron kotu, amma kai kanka ka sani ko jama'a sun sani, al'umma sun shaida hukuncin da an kai jihar Kano karan tsaye da aka wa dokokin Najeriya. So saboda haka don an yi na Sokoto haka ba zai ba mamaki ba. Abin da kira na yan jam'iyyar mu, mu goma Allah, sannan mu za mu ɗauka ƙara saboda ba mu gamsu da hukuncin da aka yi ba. Alƙalai su ji tsoron Allah, su tana cewa duniya ba gidan zama ba ce. Duk abin da ka yi da duniya ce za ka gama ka koma ma Allah. Ya alam ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min warqatin illa ya allama. Abin da duk bawa zai aikatawa, Allah na sanar da shi kuma yana rubuce. Sannan wa man fa'ala ma sha Allah kiyama sa, duk wanda ka aikata kuma wanda ya so sai ya ga bai so. Sannan duk abin da bawa ya Allah ya riga ya yanka hujjar kowa, ya ce man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka so ka yi imani da ni, ka ji tsoro na, in ka so kuma ka yi abin da gara maka kare ci. So saboda haka su ji tsoron Ubangiji, su san cewa wanda hukunci suka duniya, Allah zai tara su da alƙiyama su maimaita hukunci. So saboda haka su kiyaye dokoki kuma su bi dokokin ƙasa kuma su yi abin da ya
Da faro na ayyukan da yake mutane wanda suka ƙayatar ko masu amfani ga jihar da ta Sokoto, Allah shi ba shi ikon da ya cika wannan alƙawari.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar.